Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil faraja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karatun da ya gabata mun yi magana akan haƙƙoƙin Imam alaihi salatu wassalam guda biyu da ke kanmu. Falaloli da darajoji da muka same su albarkacin Imam alaihi salatu wassalam, wadda ya kamata mu san su saboda mu riƙa shu'uri da su. Wannan zai taimaka mana wurin sauke nauyin da Allah ya ɗora mana na haƙƙoƙin Imam alaihi salatu wassalam a wannan zamani din. Haƙƙi na farko mun yi magana akan cewa shine haƙƙul wujud. Samuwanmu yana da irtibadi, ya samo asali ne, ya yiwu ne ta dalilin waɗannan bayan Allah. Sannan wanzuwanmu a doron ƙasa, haƙƙi na biyu kenan. Wanzuwanmu a doron ƙasa da tana'umi da muke yi cikin ni'imomin Allah, muna rayuwa, muna ci, muna sha da sauransu, wannan duk Allah ya sanya shi ne ta dalilin waɗannan mutanen. Duk wani rahama da ni'ima da zai sauka yana sauka ne ta hanyar waɗannan mutanen. Don haka shi yasa ma malamai suke cewa waɗannan su ne wasitatul faidil ilahi. Hanya ne na Allah madaukakin sarki da yake saukarwa ibadu, yake saukarwa bayi abun da yake so ya saukar musu na rahama, sannan kuma hanya ne da Allah madaukakin sarki yake ɗaukewa bayi uquba. Wannan na biyu kenan. Sannan haƙƙi na uku da ya kamata mu san shi shine abun da ake cewa haƙƙul qaraba. Haƙƙi na uku na Imam da ke kanmu shine mu sani cewa Imam alaihi salatu wassalam yana da haƙƙin kusancinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wadda wannan haƙƙi ne mai girma da sarihin Alƙur'ani mai girma ya bayyana wannan haƙƙi ɗin, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a cikin Alƙur'ani akan harshensa ya bayyana mana cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. To wannan soyayya da ƙauna ga makusanta ɗin, wannan shine abin da ake da buƙata a gare mu, wannan shine abin da ake da buƙata a wurin mu. Don haka wannan haƙƙi ne, wannan haƙƙi ne da ba makawa, wajibi ne, dole ne mu sauke shi. To sai dai abin da ya kamata mu lura, mu gane, mu fahimta shi ne, shi fa sauke haƙƙi ba shi ne kasancewa Allah ya ɗora maka haƙƙin ba. Ban san ko maganan ya fito ba. Sanin cewa mutum ya san cewa eh lalle ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ya ce a harshen manzansa, ba wani abun da nake nema, ba wani abun da nake buƙata daga gare ku sakamakon wannan saƙo da na kawo muku daga wurin Allah, face ku nuna soyayya ga makusantana, ku nuna ƙauna ga makusantana. Sanin wannan kawai mutum ya sani bai wadatar ba. Saboda mene? Kamar yadda muka sani, wani abu ne a fili, amma in ya zama na cewa mutum a shirye yake yayi amfani da shi. Misali, mutum ne yana son wata, soyayya na aure, yana so ya aure ta. Shin muna ganin cewa ma'aqul wannan mutumin ya zauna a gida kawai ya ga wance yana so, shikenan sai ya zauna a gida ya ce ai ya san yana santa, shikenan magana ya kare. Bi ma'ana ba zai yi wani motsi ba, ba zai yi wani aiki ba, kawai sai ya ce yanzu yana santa, kuma yanzu in bai aure ta ba ransa ya ɓaci. Zamu ga wannan hankali bai hukunta haka ba. A hankalce, inda ya zama na cewa kana son mutum, kana ƙaunan mutum, kowane irin soyayya ne yana buƙatan aiki. To tun da yanzu mu mun san cewa da sarihin ayan Alƙur'ani mai girma a fili ayan ta bayyana cewa wajibi ne a kanmu mu nuna soyayya da ƙauna ga makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To tambaya shine, me muke yi, wani aiki muke yi da yake bayyana cewa eh lalle muna nuna ƙauna ga makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi? Bi ma'ana aikinmu da zai bayyana, tunda ba a soyayya ba aiki, ba yadda za a yi mutum ka zauna. Shi yasa ma za mu ga hatta a soyayya na yau da kullum, mutum yana dan zuwa zance da ake zuwa har yana dan ba da wani abu. Me yasa? Saboda soyayya ba wai a baki ba ne ka je ka cika ta da surutu, dole akwai buƙatan aiki na kyautatawa. To yanzu tambayan da za mu yi wa kanmu shine, tun da dai mun sani cewa soyayya da ƙauna ga makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wajibi ne, to me muke kaddamarwa, wani aiki muke yi domin nuna soyayya ga makusantansa? Wannan bai kamata mu tambayi kanmu wannan tambayan ba? To in mun tambayi kanmu wannan fa ba wai kana so ko baka so ko abun ya ma daɗi ko bai ma daɗi ba ne, a'a, aya ne ta bayyana Allah maɗaukakin sarki ne ya wajabta. Sai dai yanzu in ka fita a ƙarƙashin Iko na bauta, ka fita ƙarƙashin bautan Allah maɗaukakin sarki, to shikenan, wannan baka da ba mu da matsala da kai, dama ba da kai muke magana ba. Ke to in kuma kana nan a matsayin bawan Allah mai son ya bautawa Allah, to wannan ɗaya ne daga cikin wajibai kaman sallah, kaman azumi, kaman zakka da sauransu, zuwa aikin haji da Allah maɗaukakin sarki ya wajabta maka. To tunda ko ya wajabta maka, me kake yi domin sauke wannan nauyi din? Dole ka tambayi kanka. In ba ka yi, ka fara. In kana yi, ka ci gaba, ka ɗore, ka dage akan wannan. To wannan shine zai baka tsira gobe kiyama. Ta yadda yanzu gobe kiyama idan mutum ya mutu aka je filin kiyama, aya ne ka karanta, ka fahimta, ka sani, sai dai baka yi aiki da ita ba, to za mu ga wannan abu ne mai haɗarin gaske. Shi yasa ruwayoyi suke bayyana mana bambanci tsakanin al'ilmu wal ma'arifa. Ilimi wani abu ne daban, ma'arifa wani abu ne daban. Ma'arifa baya taɓa samuwa, kamar yadda ruwayoyi suka bayyana, baya taɓa samuwa sai da aiki. Ma'arifa ana samunsa ne kawai da aiki. In ka sani ka yi aiki da shi, to wannan shi ake kira da ma'arifa. Amma in dan ka sani ne kawai, kamar sauran yadda wasu daga cikin musulmai suke yi, ya san cewa eh lalle Allah madaukakin sarki ya ce a nuna soyayya ga makusantan annabi, shikenan wannan ya wadatar, sai ya ci gaba da rayuwarsa, yayi ta abun da ya ga dama, ba tare da yana wani aiki domin matsala, domin aiwatar da wannan abun da aka wajabta masa ba. To don haka wannan haƙƙi ne mai girman gaske da yake kanmu, haƙƙin ƙaraba na Imam alaihi salatu wassalam, wanda yana cikin ƙurba na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda Allah da kansa ya wajabta mana nuna soyayya da ƙauna zuwa gare su. Da haka wajibi ne wannan haƙƙin mu sauke shi. In kuma ba mu sauke shi ba, to za mu ga cewa yanzu ba wai ruwaya ba ne bare ka ce tana da rauni, aya ce. Sannan wannan ayan a fili take, ba wai a ɓoye take ba. Sannan kuma kamar yadda muka sani, za ka yi tunanin cewa a lahira za ka je ka kafa hujja da cewa ai ka san an ce a so, kuma ka ce kana so ba tare da wani aiki ba. Shin wannan karɓaɓɓe ne wadda baka yi haka ba lokacin da kake neman aure? Sai yanzu a ɓangaren addini ne makusantan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi su ne kawai zaka ce to ai kana so, shikenan magana ya kare? Kana ga wannan zaka sha? A fili yake. Wannan haƙƙin yana kanmu har zuwa lokacin da muka sauke shi, sai in mun sauke shi. In ba mu sauke shi ba kuma, Allah madaukakin sarki zai tambaye mu a kansa, wanda muna fata Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon sauke wannan haƙƙi din, wanda insha Allah ta'ala a karatu na gaba za mu bayyana menene haƙiƙanin soyayya din, menene haƙiƙanin ƙauna, ta yaya za ka so mutum ka ƙaunace shi, wadda akwai shi ma wannan hanyoyin suna nan, za mu ambace su ɗaya bayan ɗaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.